Inda aka ga nayi ba daidai ba, I am open to answer shawarwarin mutane, za a iya bani shawara, kuma dan Allah a dinga yi, a dinga uzuri. Sunana Rabi'atu Suleiman Kurfi, ana kuma kirana da Misha, ni 'yar jihar Katsina ce. Eh to, gaskiya ba dai irin ra'ayi cancan ba dai gaskiya. Na dai taso ina son harkar entertainment tun daga primary school har secondary school, kuma sai Allah ya sa zan yi. Ana neman wadda za ta yi role ɗin. So na yi bidiyo ne na minti 2, na yi na tura masu, suka gani suka ce yayi, suka ce in zo in yi audition. Na zo na yi audition kuma suka bani role ɗin. A season 9, first episode ɗin season 9. To ai duka-duka ma fina-finan guda nawa na yi? Duk fina-finan da dai ai ba su da yawa. Da ina ji ba su ma kai biyar ba gaskiya. Kuma insha Allahu za a gani nan gaba in Allah ya yarda. To ni dai gani nan dai kawai, saboda gaskiya ina da ambitions kala-kala, amma samun yama zan sa ina da ambitions da yawa gaskiya, kuma ban tunanin biggest ambition ɗina yana cikin masana'antar. Ina dai da ambitions, misali wataƙila ina iya zama producer, saboda ina da ra'ayi wata rana in yi producing film. Eh, gaskiya ina shiga harkar siyasa sosai tun daga, ina ji tun 2019, tun 2018 na fara shiga harkar siyasa. Aka yi zaɓen 2019, na zo a wannan last year 2022 na yi bidiyo sosai na campaigns ta yadda mata da matasa za su shiga harkokin siyasa, saboda gaskiya dimin da'iman mata ma da matasa ana buƙatar su a cikin harkokin siyasa. Kuma na yi videos, akwai su na Hausa da na Turanci, inda nake kira ga mata da matasa su fito su shiga harkokin siyasa su ma a dama da su, da kuma yadda za su iya ba da gudunmuwarsu a siyasa. Gaskiya ba ni ce ke yi ba, haka character ɗin ya zo. Ita Kairiya dama ƙasar waje ta yi karatu, America. To kuma normally duk wanda ya dawo ƙasar waje an san shi dole zai yi Turanci, saboda ya zauna da Turawa, ya yi rayuwa da Turawa. Shi yasa nake wannan Turancin, kuma duk Turancin da na yi a script na gani, ban ma ƙarawa. A tunanina goyon baya ne ƙila ba a samu gaskiya, a nawa tunanin. Wataƙila su na Jos, Kaduna da Kano, 'yan Kaduna, Kano da Jos ɗin sun fi ba su goyon baya. To ni ma ina tunanin idan Katsinawa suka fito suka fara ba da goyon baya a harkar fim ɗin, insha Allahu fina-finan Katsinan ma za su fara tasiri. Tunda gaskiya, maganar gaskiya, fim ɗin sana'a ce kuma tana rufa ma mutane asiri da yawa. Sana'ar fim, fim kamar kowace sana'a, fim ma sana'a ce, kuma tana taimakawa wurin rage rashin aikin yi. Kuma misali idan aka ɗauko yin fim, banda jarumai akwai crew members waɗanda suke taimakawa a kawo fim ɗin ga TV. To kuma duk wannan abubuwan in suka yi, biyan su ake.
Wanda abu ne da zai taimaka mutum, kaga yana da sana'a. Misali, idan mic yake rikewa ya gama aka biya shi, yana da sana'a. Idan cameraman ne ko ma menene shi da su kansu jaruman, to in ina ganin idan ana ba da goyon baya, to insha Allahu za su fara tasiri su ma. Gaskiya shawarar da zan ba mata, na ɗaya, kada a raina sana'a. Ɗinki ne, a'a koyan takalmi ne, a'a kwalliya ne, a'a menene, duk ƙanƙantan sana'a a yi ƙoƙari a koya, tana da amfani. Sannan kuma mu kasance masu haƙuri, don saboda da ka fara yin abu ba lokaci guda abin zai zaka cimma nasara ba. Misali, kamar ni, zan iya cewa na daɗe ina harkokin siyasa. Kamar da yadda na faɗi, Abuja nake zaune gaskiya, so na daɗe ina faɗi tashi nan abubuwan siyasa, in yi nan in yi can. Banda siyasa na yi abubuwa da yawa na sana'o'i, kuma baccin fim ma akwai voice over da nake. Duk za ku ga har matan aure suna yi, wanda abu ne zai taimaka ma mutum wurin riƙe kanshi, ba sai na je na dinga yan roƙe-roƙe wurin wani har ma a gaji da kai ba. To sana'a gaskiya tana da matuƙar amfani. Amma gaskiya duk ban cimma wannan burin nawa ba sai da na samu goyon baya wurin iyayena da kuma 'yan uwana, su suka bani goyon baya. To don haka muna kira ga iyaye, don Allah su ma su ba 'ya'yansu mata goyon baya, su yi empowering ɗinsu ta yadda nan gaba rayuwarsu ba za ta fada cikin garari ba. Da kuma maza ma su ba matansu goyon baya wurin ganin sun koyi sana'o'i da dai sauransu. Na ɗaya dai, abin da dai za ka fara, ka fara da kyakkyawan niyya. Ya kasance niyyar mutum mai kyau ne, kuma ya kasance ka kalli wannan abin a matsayin misali abu ne wanda zan je in yi in nema. Idan kamar misali audition kamar interview ne, na tabbata idan mutum za shi interview ba zai ɗauki jikin shi haka nan ya je ba. Dole sai ya yi karatu, ya ɗan yi practicing wasu abubuwa sannan ya je interview. To haka zalika audition haka yake. Idan za ka audition, ka duba audition ɗin me za ka je. In research za ka yi, kai research ɗin da ya kamata, ka nemi ilimi akan abin. Kai ma akwai abubuwa da yawa da zaka iya koya akan yanar gizo, ko ta YouTube ko ta menene, ta Google, duk kai research, ka nemi sani, ka nemi ƙarin ilimi, sannan ka je kai presenting kanka yadda ya dace professionally. To insha Allahu ina ganin idan aka yi haka za a iya cimma nasara. Amma komi ba iya audition ba, in dai har mutum ya mai da hankali ya yi abu da gaske, to insha Allahu zai cimma nasara. To tsakanina da masoyana gaskiya sai godiya, ina matuƙar godiya. Allah Ubangiji ya bar zumunci. Sannan duk wanda yake duk inda aka ga na yi ba daidai ba, I am open to answer shawarwarin mutane, za a iya bani shawara. Kuma dan Allah a dinga yi, a dinga uzuri, saboda shi dan adam ajizi ne. So da yawa watakila kai so da yawa definitely wata rana sai na yi ba daidai ba, koko ina yin ba daidai ba. To a dinga yi mamu uzuri. Sannan kuma duk wanda zai bani shawara is highly welcome. Za ku iya tuntuɓa ta a shafukan sada zumunta na da nake da su: Facebook Rabi'atu Sulaiman Kurfi, Twitter Misha Sulaiman, Instagram Misha Sulaiman, ko kuma ku rubuta Rabi'atu Kurfi, da kuma TikTok. Duk in aka yi mani DM ko in aka yi tura man message ta inbox, wani lokaci ina ƙoƙari ina wurin dubawa, musamman ma ta Instagram.